Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin dantse. Da Hausa idan aka ce dantse, mutane su riƙa kula, wannan naman da ke nan wurin nan shi ake nufi dantse. Saboda akwai babin da muka wuce a baya ya yi mafarkin cinya da hankali dai, mafarkin kan mutum, mafarkin idanuwa, mafarkin yatsu, mafarkin tafin hannu, duk sashen ɗan adam shi ma kaɗan kaɗan za mu riƙa fassara ko da mutum ya yi mafarki ya ga dantsansa. To ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 242, yake cewa duk wanda ya mafarkin dantsansa a cikin mafarki yana nufin ɗan uwansa ne shi dantse. Amma dai zamanto uwa ɗaya uba ɗaya ake da shi, ko kuma an haɗa uba kawai ko an haɗa uwa kawai, ma'ana li'abbi ko li'ummi. Su malaman da suke alaƙa da larabci, ina ce li'abbi sun san wanda aka haɗa uba kawai, in aka ce li'ummi wanda aka haɗa uwa kawai, in aka ce shaƙiƙi wanda aka haɗa uwa da uba, to ɗan uwa ne. Saboda haka in ka ga wannan dantsen ya samu matsala ko ya tsage ko yana jini ko wani abu makamancin wannan, me yiwuwa ɗan uwanka ne zai yi jinya, wallahu alam.